نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فقد وقفنا في اللقاء السابق عند قول الحق سبحانه: ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين. Ubangijin Allah na zance da mu a cikin Suratul Baqara. Suratul Baqara aya 129. Bayan mun yi bayani a jiya, addu'an nan mai girma da Khalilullah shine Ibrahim alaihi salatu wassalam da ya yi wannan addu'a, ya yi addu'a ma ƙasan Makka, sarkakken ƙasa. Sa'an nan ya yi addu'a, ya roƙi Allah Ubangiji ya tabbatar da a cikin zuri'ansa Allah ya fidda annabi manzo a cikin jama'a da za su zauna a ƙasan Makka, su ne Larabawa tsantsa. Ubangijin Allah ya karɓi wannan addu'a, ya tabbatar da wannan annabci da manzanci zuwa ga annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ubangijin Allah ya ba manzon Allah alaihi salatu wassalam fadala da baiwa da karama da daraja da annabawa da suka zo gabaninsa Allah bai ba su ba. Wannan kuma baiwa ne na Ubangijin Allah, wanda Allah ya so a cikin bayinsa, sai Ubangijin Allah ya tabbatar da wannan baiwa a kansa. Bayan wannan addu'a, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, addini da Ubangijin Allah ya yaddar mai shine addinin Musulunci. Huwa sammakum muslimina min qabl. Wannan Musulunci kuma shine addini da Annabi Ibrahim ya zo da shi, millata abikum Ibrahim. Da ya kamata dukkanmu baki ɗaya, duk al'umman duniya a yau, wanda ya yi wani addini daban ba Musulunci ba, ya mutu akan wannan addini ba Musulunci ba, ya yi khasara. Duk addini kake riƙe da shi a nan duniya a yau baya ga Musulunci, in ka mutu kan wannan addini, ba zai zama karbabban addini a gun Allah baran tashin kiyama. Me shin je kasance ran tashin kiyama ɗaya daga cikin khasararru, Allah kiyaye. Shi ne Ubangijin Allah ke mana tambaya, tambaya kuma na iqna, tambaya ne da ya kamata kowa ya tabbatar kan wannan tambayar na Allah ke mana nan. Ba Allah na bukatan jawabi a wuri mu ba ne, innama jawabu hadha su'al, jawabin wannan tambaya yana cikin tambayar nan. Faqala azza min qa'il: wa man yarghab an millati Ibrahim illa man safi'a nafsa.
Ila shay'ain: imma an tata'adda ala an aw an tata'adda ila fi. Imma ka ce ragiba an aw ragiba fi. Balarabe in ya ce da kai ragiba an, bi ma'ana kariha. Ragiba an, in ragiba ya zo bayan ragiba aka samu an, bi ma'ana kariha. Asalin kuwa ragiba bi ma'ana marmari. Kalmatu ragiba, wannan fili ragiba ma'ananta mutum ya yi marmarin abu, shi ne ragiba. Argabu fi kaza, argabu fi kaza. Amma cikin lugar larabci, inda lugar arabiyya ta zama lugar ganiya jiddan, ragiba idza ta'addat ila an ma'anaha kariha. ولذلك لما قال عز من قائل: ومن يرغب عن، بمعنى ومن كره. وهكذا أيضا كلمة رغب تتعدى إلى في، وإذا تعدت كلمة رغب إلى في معنى أحب. ومن يرغب في ملة إبراهيم، أي ومن أحب ملة إبراهيم. شيسا كان ون آية قال عز من قائل: ومن يرغب عن ملة إبراهيم، أي ومن كره ملة إبراهيم. Duk wanda ya ƙi addini, shari'a, shiriya, tsari da Annabi Ibrahim ya zo da shi, wannan shiriya da tsari da addini shine asalin rayuwa da Annabi Ibrahim ya fara tun zamaninsa har zuwa wanga zamanin manzon Allah, har zuwa ƙarshen duniya. Wanda yake yaƙi addinin Annabi Ibrahim, ay laysa hunaka man yarghabu millata Ibrahim illa man safiha nafsa. Babu wanda zai ki addinin Annabi Ibrahim, babu wanda zai ki shiryan nan na Annabi Ibrahim, babu wanda zai ki milla da Annabi Ibrahim ya zo da ita. Wane ne mai shi? Wanda kaga ya ki addinin Annabi Ibrahim, babu shakka kai mai hukunci da wauta da jahilci. Illa man safiha nafsa, bi ma'ana duk wanda in mutum ya kalli kanshi, kama qulna bil ams, wa fi anfusikum afala tubsirun. Idan mutum ya dubi irin ababa da Annabi Ibrahim ya tabbatar da ita tun lokacin ba kowa har yau, mun zo mun gadi wannan abin, muna kuma masu albarka, masu cin albarkar addu'a na Annabi Ibrahim. Amma duk abin da Annabi Ibrahim ya yi, fama da ya yi, addu'a da ya yi, wahalan da ya yi, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam lam yatazawwaq halawa na wannan wahala da ya yi, bai ɗandani zakin wannan wahala da ya yi ba. Shi ya yi duka ne ya tabbatar da ita, ya ba al'umma na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa kai da ka zamo ɗaya wahidun min ummati Muhammad, in dai ka riki wani addini ba addinin Ibrahim ba, kai kaka bar ma wani ya maka hukunci. Alaika an tahkuma ala nafsika bisafaha. Kai ma kanka hukunci da wauta, ma'ana ka cuci kanka, ka zalunci kanka, ka yi ma kanka kuma digangan, don ba ka da wani dalili da ke gwada cewa ya yi ka rabu da millan Allah Ibrahim, ka je ka riki wata milla daban, ka samu dace a nan duniya, ka je kiyama ka kasance masu daɗin kai. Bai yi. Wanda ke bukatan dace a duniya, yake bukatan fauz, yake bukatan naja, yake bukatan aljanna Allah, fa alaihi bi millati Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wanda kuma ya tabbata kan millata Ibrahim, la shakka annahu yantahi ila shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, domin millan nan ɗaya ne. Huwa sammakum muslimina min qabl. Annabi Ibrahim ya yi kira zuwa ga musulunci. Annabawan duniya duka baki ɗaya sun yi kira zuwa ga musulunci. Annabi Musa ya yi kira zuwa ga musulunci. Annabi Isa ya yi kira zuwa ga musulunci. Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Ubangijin Allah ya mai tajalla, lokacin da ya ce ma Ubangijin Allah: "Rabbi arini anzur ilai." Qala: "Lan tarani walakin unzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani." Falamma tajalla rabbuhu lil-jabal.
Ja'alahu dakka wa harra Musa sa'iqa falamma afa qala inni tubtu al'an wa ana awwalul mu'minin. Ya ba da gaskiya da Allah, ya tabbatar da kansa cikin musulmai, cikin muminai. Walzalika akwai bambanci tsakanin Islam da iman, tsakanin musulmi da mu'mini. Musulmi shine wanda ya tabbatar da bauta dokoki na Ubangiji zahira. Amma iman fa hiya amaliyatun qalbiyya batiniya. Imani wani aikoki ne na zuciya da yake la yattalu ala hadhihi al-a'mal illa Allah, don ba wanda zai iya gano abin da ke cikin zuciyar bawa shi Allah. Ba wanda zai san wannan shi Allah. Ba wanda ya san abin da ke cikin zukatan mu shi Allah. Abin da muka fidda shi fili shi ka gani, wanda ka fidda shi fili shi na gani. Saboda shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hore mu baki ɗaya, ya hore al'umma mu yi ma juna hukunci da abin da yake ya bayyana zahira. Abin ya bayyana fili fi ida asariya min saraya da Annabi ya aiki sabai suka je tafiya wani amaliyar iktishafiya, sai abin ya juya ta zamo yaki. Wa kana Usama bin Zaid tare da wani mutumin Ansar suke tafiya a cikin wannan yaki. Suka gamu da wani babban kahuri, sai kahurin ya farma mutumin Ansar, mutumin Madina, da shi da Usama ke tafiya, abokin tafiya ke da cikin wannan yaki. Fa qada alai, sai kahuri ya iya gama wannan musulmi ya kashe mutumin Ansari, fa mata shahida. Sai Usama bin Zaid ya fidda takobi ya bi wannan kahurin, yana bin sa. Kahurin ya ga cewa Usama namiji ne samari ga ƙarfi, kuma takobin da ke hannun Usama babban takobi ne mai nauyi. Yadda Usama ya tsada takobin a sama, kahurin ya san in waƙa takobi ya sauka kan shi, Usama ya raba shi biyu. Ya yayi sai ya juya yana gudu, Usama na bin shi, duk inda ya shiga Usama na bin shi, ya kashe shi don ya kashe musulmi. Har ya je ya kai tsakanin shi da Usama wani itace ta da tsakaninsu, sai zai saya bayan itace, Usama kuma sai ya gefe haka. In wannan kahurin ya kamar zai fita haka, sai Usama ya biyo sai kuma koma cikin haka, ya ga kamar in ya fita ƙarƙashin wannan itacen Usama ya gama da shi. Me ya faru? Fa alqa silahahu wa nataqa bi shahadatai. She ce ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. She Usama ya ce karya kake yi, kaga ba sarki sai Allah a yau, kaga ba yadda za ka yi na gama da kai, karya kake yi, kalmar shahada da ka faɗe ta ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Sai Usama ya farma wannan mutumin, subhanallah, Abdullah bawan Allah. Sai Usama ya farmai ya kashe shi. Usama ya kashe wannan bawan Allah da yake ya yi nutku bi shahadatai, ya yi kalmar shahada, ya yi tauhidi, ya yi ikhlasi, ya zama musulmi a lokacin a take. Walakin na Usama bin Zaid ta'adda ilai wa qada alai. Bayan an komo gida, al'adar sahabai in Annabi ya aike su da wani muhimmanci, in suka zo manzo Allah na tambayin kowa me ya faru, kowa ya koro manzon Allah abin da ya wakana a ɓangaren shi. Kan da kai daidai Annabi ya tabbatar da kai a wurin, kan da kai ba daidai ba manzon Allah ya ce abin da kai ka saba ma Allah, ka nemi tuba zuwa ga Allah, ka je aikin Allah ne, amma abin da kai musulunci bai baka dama kai haka ba. Manzon Allah bai ce wa tunda an je an tabbatar da nasara magana ya kare, a'a, magana bai karewa haka nan. Ciki akwai wanda ya je yayi banna, akwai wanda ya je yayi tajawuzul hadd, shi yasa ya kamata a yi mai nasiha don gobe kar in ya samu irin wannan tafiya kada je ya aikata irin abin da ya aikata wancan. Da Usama ya koro nashi, sai manzon Allah ya tambayi Usama, ya Usama, aqataltahu ba'da an qala ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah? Sai Usama na kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fazada alaihi rasul ya Usama, bayan wannan mutumin ya yi kalmar shahada, ka ɗauki haushi da ya kashe dan uwanka musulmi shahid, ka ɗauki wannan haushi Da ƙarya ka fidda takobi ka kashe shi bayan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya zama musulmi. She Usama ya ce ya rasulullah, ka ji fa, ai ba ya faɗi wannan kalma da imani da ita ba ne, ba ya faɗi wannan kalma saboda tsoron Allah ba ne, ba ya faɗi wannan kalma saboda tabbatar da manzancin ka ba ne. Annabi ce to me yasa ya faɗi? Ya ce ya faɗi wannan kalma saboda tsoron mutuwa. Ya faɗe ta ne saboda tsoron mutuwa. Sai da gano kamar ƙarya yake yi, shi yasa na kashe shi. Sai manzo a sallam ya ce ya Usama, yanzu ya za ka yi ka san kamar ya faɗe ta saboda tsoron mutuwa ko ya faɗe ta saboda imani da Allah? Kowane bawa da lokaci musamman da Allah ya ajiye mai ya musulunta. Shi yasa Usama, halla shaqaqta batna, me yasa bayan ka kashe shi yana kwance? Saboda ka tabbatar kamar ya faɗi wannan kalma saboda tsoron mutuwa, ba ya faɗi saboda imani da ita ba ne. Ka fara tumbin shi mana, ka fara tumbin shi, ka fidda zuciyan shi, ka fara zuciyan biyu ka buɗe ka gani. In ya faɗe ta kan imani da Allah ka gani, in ya faɗe ta kan tsoron mutuwa ne kuma ka gani. Nan Usama ya gano abin da manzon Allah ke faɗi mai nan, manzon Allah na jan hankalin shi ne kan wani babban musiba da ya kirkiro ma kanshi. Don ko ya fara tumbin wannan bawan Allah, ko ya fidda zuciyarsa, ko ya fara zuciyan, bai ganin komar, sai dai abin da ke cikin zuciyar kowa zai gani, nama da jini. Bai gani cikin zuciyar an rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, bai gani. Bai gani cikin zuciyar an rubuta wani abu ne na kafurci, bai gani. Sai ce manzon Allah to zuya zai yi? Sai manzon Allah ya ce ma Usama, ya Usama, wallahi wannan kalimatu tauhid da ya faɗe ta da kai tajawuzul hadd haka kashe shi, ita wannan kalma ta biyo karanta shi kiyama. Ta tambaye ka ya Usama, me yasa wani cikin lokaci kaza cikin yaki kaza ya dattaka bi kalmati shahadatai ka kashe shi? Kalman ta tambaye ka Usama, daga yanzu ka soma neman jawabi kai ma kanka tattali kamin ka da Allah. Ka nemi jawabi qabla an talqa Allah. Jama'a, inda musulunci ya gagara kenan. Musulunci ba yadda nake so shine musulunci ba, ba yadda kake so shine musulunci ba, ba abin da ni da kai muke haushi, muke haushin abin shine ba musulunci ba. Abin da muke so shine musulunci. A musulunci daban ne. Musulunci abin da zuciya ke so musulunci bai so. Abin da zuciyanka ke janka zuwa gare shi, musulunci na gaya maka wannan abin bai yi. Wannan wasulci ubangijin Allah ya gaya ma annabi Dawud, fa qala azza min qa'il ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bayna an-nas bil haqq ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. نفس الكلام كما cikin سورة يوسف وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا من رحم. Zuciya kowane lokaci tana yawan horon mutum zuwa ga mugunta. Sai sa Usama ka nemi jawabi. Tun daga wannan rana in annabi ya yi sallah ya gama sallah, sai ya tambaya Usama na masallaci? In Usama ya ce ina nan, sai manzo Allah ya tambaye shi ya Usama ka nemi jawabi, ka nemi ma kanka jawabin kalma. Kalma fa wallahi ta zo ma ran tashin kiyama. Kalman ta bi karan tashin kiyama. Ta tambaye ka ya Usama, me yasa uban annabi ya ce da mu umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah fa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha. Duran da mutum ya ce ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, kada shi ba fada, kai da shi ba fada, lahu ma lahu wa alaihi ma alaihi, magana ya kare. Me yasa zai ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kana kallon shi ka ji saboda haushi ka kashe shi? Nemi ma wannan kalma jawabi. Tun daga wannan lokaci Usama kana yasumu nahar wa yusalli layl, yana azumi rana, azumi nafila, bai kwaro. Sabon manzo Allah in suka kuskure ma Allah, malin suna fama ne bi kulli juhud.
Tubansu a nan duniya tun ba je kiyama ba. Muke wasanni don ba mu da imani, ba mu da imani ko kaɗan. Mutum ya yi mugun aiki, ya yi ɓanna, ya saya kuma yana buga ƙirji, yana gwada muku wata karama da girman kai. Aishe mu, in ba irinmu ba, wa zai iya? Mu ke iya yi mu kwana kuma gari mu ko ba kowa, gaskiya ne ba kowa. Kada ka da ubangijin Allah. Inna rabbaka labil mirsad. Usama da dare bai kwana yana nafila ne, da rana yana wayi gari da azumi. Haka yayi fama ciki kwana 40. Da annabi ya gama sallah asuba ya ce afikum Usama, akwai Usama masallaci asuba. Usama na lullubewa ma ne. Sai wani sahabi ya ce ga Usama ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce ya Usama, mala'ika ya zo min da safin nan in bashara ka da cewa ubangijin Allah ya hanshi tubanka, amma kada ka kara. Allah ya karɓi tuban shi, amma kada ya kara. Mu kuwa yau muna ma juna hukunci wanda makaryaci ne, abin da yake faɗin da ƙarya ne, zuciyar shi ba haka yake ba, ka san zuciyar. Muna ma juna hukunci, muna iya sa juna inda muka dama, inda muka ga dama mu sa juna, inda muka ga dama mu fidda juna, mu ma juna hukunci da muke so free. Don kai ka faɗi komai, ba mu tsoron Allah, babu da imani da Allah, ba mu san ma'anan kalmatu tauhidi ba, kalmatu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Saboda nauyin wannan kalma da matsayinta, ita ce addini fa, shi ne musulunci, asalin addini kenan. Saboda nauyin wannan kalma, ubangijin Allah ya bar annabi alaihi salatu wassalamu da sabai daga Makka shekara 13, 13 sana, 13 good years, sun practice wannan kalma. Kalman nan ya zamo jininsu da ruwansu da abincinsu da shansu, 13 good years. Da wannan kalma in ba ya shiga zuciyanka ya zaunu ba, wallahi ko me ke duka banza ne. Wannan kalmar nan shi ke directing ka, shi ke control ka, shi ke commanding ka. Amma mun ɗauki wannan waje cikin baki kuru. Kalmatul ikhlas, kalmatul tauhid, mulki ba komai ba ne. Kowa na iya faɗi, kowa na iya yi. Mu ji tsoron Allah. Wa man yarghabu an millati Ibrahim, waje ki addinin da Allah Ibrahim ya zo da shi, wallahi babu mai shi. In ma an samu wanda zai ki addinin Ibrahim, wallazi huwa al-islam, shari'atu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ma an samu wannan, illa man safiya nafsa, shi wanda yake ya zama mai wauta ƙwarai ne ba kansa, bai da tunani, bai da hankali, bai san ya kamata ba, kuma ma in ya ga ya kamata yana iya ba kansa dikankan. Haka za ma'ana safi, illa man safiha nafsa. Na'am.
ولقد اصطفيناه في الدنيا.
Me yasa ubangijin Allah ya ce da mu wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa? Me yasa? لأن الله تعالى قال ولقد اصطفيناه في الدنيا. والله لام القسم قد التوكيد، ولقد اصطفيناه، والله حقيقة موسى الله mun zabar Annabi Ibrahim ya zamo zababbe cikin mutanen kirki na zamanin da kuma zababbu. Huwa asfa min as-safi, Allah ya zaɓe shi cikin zababbun mutane, cikin mutanen kirki Allah ya zaɓe shi, Allah ya zaɓe shi. Shi Allah ya bashi wannan addini musulunci. Allah ya fahimtar da Annabi Ibrahim addinin musulunci. Allah ya bar Annabi Ibrahim ya gwada mana yadda musuluncin take. Wannan kalmar musulunci nan, saboda wannan kalma Ibrahim alaihi salatu wasalam yayi wahala cikin rayuwarsa duka, bai taba jin daɗin rayuwa kamar da muke samu ko da rana ɗaya. Ko da rana ɗaya daga nan a babu, in za ka bar nan ga kaje gari, Malam Ibrahim, za ka Alaba wani rafani, ba ka tafiyan kasa, bai ja ya tafiyan kasa, yana bidan taxi ya ke da shi. Me yasa? Oh, daga nan ga zuwa Alaba ina da nisa, nan zuwa Alaba ina da nisa. Haka mu duka muke, nan zuwa nan ya hau taxi, nan zuwa nan ya hau taxi, daga nan zuwa number 1 ya hau taxi, daga nan zuwa Sawaba ya hau taxi. A ita ba ban tafiya, ya zan yi tafiya?
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam لأجل تطبيق كلمة التوحيد وكلمة الإخلاص، كلمة الإيمان، yayi tafiyan kasa yana riƙe ɗansa Ismail akan kafaɗansa, iyalinsa na tare da shi. Wa fi riwaya, wai kayansu ma Ibrahim kuma ya rataye kuma ya ƙara. Yayi tafiyan kasa tun daga ƙasar Falastin, yau shine Israel, saboda mu gane. Ya taso daga wannan kasa yayi tafiyan kasa har ya kawo kasan Makkatal Mukarrama saboda tauhid, saboda Islam. Shi yasa Ubangiji Allah wala qad istafainahu, saboda wannan kalma, duba irin abin da aka yi ma na Ibrahim, ya kai a ba son ma a gan shi duniya ma a waye gari na ba son ma a ga alaman shi, ba a son ma a ce ma ga kabarin Ibrahim, a'a, saboda kiyayyen da aka yi masa, laysa li ajli ayi shay imma li ajli tauhid wal islam. Shi yasa kamata kona shi. Wa li ajli hadhihi al kalima aka jefa Ibrahim a cikin wuta. Wa madha qala? Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ubangiji Allah ya kiyaye shi saboda wannan kalima. Dan shi ɗaya da yake a zamani, yaro ya soma girma ya zamo samari, Allah ya ce ya Ibrahim, ɗauki ɗan nan ka yanka ka bani, ni Ubangijin Allah ka yi min godiya. Godiya ma Allah, yanka ɗankan nan ka bani, kashe shi, ko ba zai yanka shi ba ne, wai ka yanka shi ya mutu kawai, ni na baka shi nace ka yanka. Allah ya gani Ibrahim ya tabbata ya nafaza ko ba zai nafaza ba, saboda tauhidi, saboda ikhlas, saboda iman, saboda kalmatu la ilaha illallah. Ibrahim ya yadda zai yanka ɗansa. Sa'annan Ubangiji Allah ya ce la wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Sa'annan Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim. Saboda wannan kalma yau gashi muna wasa da ita. Wala qad istafainahu, wallahi haqiqa mun so Allah mun zabi Annabi Ibrahim, zababbe cikin zababbun mutane kuma na zamanin shi, fi duniya, a cikin gidan duniya. In kana son kai kwaikwayo, kai iktida da shari'a na Ibrahim, wanda ya bi shari'a na Ibrahim kuma ya karkare kan shari'a na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaqad istafainahu fi dunya. Kalimatu walaqad akwai ma'anar balagi a cikin wannan kalma. Ubangiji Allah ya iya ce da mu istafainahu fi istafainahu walaqad istafainahu fi dunya. Allah ya iya ce da mu istafainahu fi dunya, Musa Allah mun zaɓe shi ya zamo shi ne mutumin farko a cikin al'umman duniya daga zamanin shi har zuwa yau, har zuwa ran tashin kiyama, kan aikoki da Ibrahim ya tabbatar da shi ba musulmai ba musulunci. Allah ya yi gaya mana biduni an yati bilam wal laqad wal aishi. Amma ubangijin Allah yana mana zance kamar mu mutaraddidin ne, kamar mu munkiri ne, muna inkarin zancen Allah. Misal, da wani zai zo sai ya lungu ce da kai kama Sheikh Ahmad Nazi, walidatuka bilba olajin ka na sai can tana jiran, tana sai ƙofar nan tana jiran ka. Haka maganar da ya faɗi ga wai yahtamilu shay'ai nisbatayn kalamai, nisbatul awwal nisbatul kalamiyya wa nisbatu thaniya nisbatun waqi'iyya. Farkon maganar nan kaji magana.